Akan ƙadiyar da take faruwa a yanzu hakan nan a garin Bauchi na sakin shi Dr. Jaki, ma'ana Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda ya ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To yan uwa, muna so wannan saƙo ya isa gare ku kuma ku san halin da ake ciki. Dr. Idrisu, Dr. Jaki, ba komai bane sa aka sake shi, wallahi azim ba sharuɗa ya cika ba. Akwai sharuɗa da gwamnati ta nema, sai Idrisu ya cika waɗannan sharuɗan za a sake shi. A'a, alfarma ce. Akwai wani babba daga cikin shugabannin Najeriya wanda ya isa ya faɗa a ji a wannan tafiya ta mulki, shine ya zo ya neman mai alfarma a sake shi, amma ba wai ya cika sharuɗa ba ne. Abu na farko da nake so ku sani kenan, wallahi wallahi Idrisu bai cika sharuɗa ba, alfarma ce ta fidda shi, ba wai ainihin wannan mummunan aiki da ya aikata ya ba da hujjoji ko ya kuɓutar da kanshi ba ne, alfarma ce. Kuma akan haƙƙin sai na Rasulullah, wallahi ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba, wallahi ba za mu yadda ba. Abu na biyu, yan uwa, wallahi ma Wahabiyawa suna nan suna shirya makirci wa sufaye, makirci suke shirya ma sufaye. Sufaye an san mu da san Allah da san manzon Allah da biyayya ga manzon Allah. In ba ku manta ba, a baya har cewa suke yi Wahabiyawa mun cika san manzon Allah da yawa ko mun zurfafa akan san manzon Allah. Abu na biyu, ina so ku sani akwai makircin da Wahabiya suke shiryawa. Abu na uku da zan gaya muku, yan uwa, shine lallai Wahabiyawa suna nan suna shirya makirci ga waɗansu mutane waɗanda an san su da ba da kariya ga Sayyidina Rasulullahi. Na farko shine Sayyidi Abul Fatih Assani, na biyu shine Sayyidi Nasir Ado Musa, wanda wallahi al'azim waɗannan mutanen zakuna ne na wurin ba da kariya ga Annabi. Kowa ya san ba su da niyya, ba su taɓa ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi ba. Kuma ko karatun shi Sayyidi Mal Nasir, karatu ne da yake yi akan girman Annabi, yana ba Annabi kariya. Amma in ka saurari karatun completely, za ka samu babu ɓatanci a ciki, yanke wata kalma suka yi kawai suka sake don su ɓata mai suna. To wannan babu abin da suke muradi illa yadda aka kama Dr. Jaki ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, burinsu su ga an kama ɗaya daga cikin sufaye a manna mai wannan mummunan kalma, a ce wai ya yi ɓatanci ga Sayyidina Rasulullah. Alhali ni da ku da duk mai sauraro, in ya saurari karatun da ainihin har ƙarshe, ya san wallahi al'azimu babu ɓatanci ga Sayyidina Rasulullahi. Abu na huɗu da nake so in sanar da ku, a ya ku al'umma masu sauraro na a wannan lokaci, a lallai Wahabiyawa sun tafi wajen hukuma sun kai karan Maulan mu Shehu Dahiru Bauchi. Dan Allah ku yi adalci, kun taba ji Shehu Dahiru Bauchi ya tanka Idrisu duk zagin da yake min shekara aru aru, yana ce mai rasul jarima, yana zagin shi, yana faɗan mummunan magana a kansa? To amma saboda manafinci irin na Wahabiyawa, Idrisa Abdulaziz da shi da jama'arsa sun je sun kai karan Shehu Dahiru Bauchi. Me Shehu Dahiru Bauchi ya musu? Sannan sun kai karan shi Ibrahimu ɗan Shehu Dahiru Bauchi, sannan sun kai karan Sayyidi Abul Fathi, sannan sun kai karan Sayyidi Nasir Ado Musa. Menene burinsu? Burinsu yadda aka kama Idrisu, yadda aka kama Baffa Hotoro, kuma ana da tabbaci sun yi batanci da manzo Allah. Ko ba su kenan ba, a cikin Wahabiyawa akwai irin su Haifan, cewa annabi ba shi da albarka. Akwai irin Ahmad Dan Guma a garin Kaduna, ya ce sai na Umar ya hana Annabi aikata wani abu saboda ya san Annabi zai faɗa ko zai aikata abin da ya saba ma umarnin Allah. Ya ce in an kashe Sayyidina Husaini, so what? Baban shi ma ya faɗa, ya ce Annabi Muhammad kamar envelope ne. Shi Abubakar Gumi kenan, ya ce manzo Allah sallallahu mutum ne kamar kowa. An san batanci ya tabbata a gare su ne Wahabiya. To yanzu bar su manna masu sufaye. Bayan nan Jalo Jalingo ya ce iyayen Annabi ‘yan wuta ne, ya ce iyayen Annabi ‘yan wuta ne. Bayan nan Lukuwa Sokoto ya ce in ka je ka ziyarci manzo Allah ka yi aikin banza. Sannan Ibn Taymiyya a cikin littafinsa a Kitabun Radda Alal Akana'i Qadil Malikiya ya ce idan ka je kai ma Annabi sallama a cikin kabari, ka ji an amsa maka, ba Annabi ba ne ya amsa maka, shaidan ne ya amsa maka. Wannan ba zagi ba ne? Wallahi wannan littafin cike yake da zagin Annabi, kuma na Wahabiyawa ne. Kun gan shi cike yake da zagin Annabi. Wannan littafin Fathul Majid na Abdul Wahab Rasul Jarima, cike yake da zagin Annabi. A cikin littafin nan Abdul Wahab yana cewa asaya khairun min Muhammadin, sandana ya fi Annabi Muhammadu. A cikin littafin nan ga zagi a tattare da ku. Wannan littafin gashi na Albani ne. A cikin littafin nan cike da zagin Annabi. A cikin littafin nan Albani yana cewa Annabi ba shi da alfarma. A cikin littafin nan ga zagi a tattare da su, wanda mun sani tun a baya Wahabiyawa su ne masu zagin Annabi, su ne ba sa ganin darajar Annabi. To suna so su yi amfani da wannan daman ne saboda su manna wa sufaye cewa ai an samu wani a cikin su ya batanci ga Sayyidina Rasulullah, kuma wallahi babu batanci. Abu na gaba, ina kira gare ku ya ku 'yan siyasa. 'Yan siyasa, kar ku manta cewa a Najeriya mu sufaye mu ne majority, mu ne majority. In kun tana siyasar da aka yi a baya, lokacin da Maulana Bashir Ɗayar Rubuci ya ce da mu zaɓa ɗan Izala gara mun zaɓa Kirista, wallahi da muka mara ma Goodluck baya, wallahi wallahi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kawo mulkin ba, in za ku iya tunawa. Sai siyasa ta gaba tukunna da Shehu Ɗayar sai ba mu umarni muka mara baya tukunna aka ci mulkin. To sa ku sani mu majority ne ba minority ba a ƙasar Najeriya. Muna kira zuwa gare ku ya ku 'yan siyasa, kada ku haɗa baki da ku rinka ba da kariya wa wanda ya ci mutuncin Annabi. Duniya kwana ta ƙwaya nawa take? Wa duniya na wa in minna ilaiha wa dalabi halmata wa ilan qida'i. Duniyar nan tamu in kaka za ta zuwa gare da jin daɗi yawa, lokaci guda ɗaya zaka mutu. To ka tana, ko musulmi ne kai ko ba musulmi ba ne kai, akwai lahira. Kada ku ba da baya. Musamman musamman muna kira ga wanda ya je ya nemi alfarma a fitar da matsayin manzon Allah, Idi Bakin Jaki Dutsen Tanshi, wanda ya ci mutuncin manzon Allah kuma bai zo ya yi itirafi ya nemi afuwan al'umma ba, ya je ya fitar da shi. To muna kira ga 'yan siyasa, wallahi alazim, wallahi alazim, wallahi alazim, duniyan nan ba komai bace, kuma lahira ita ce gidan dawwama. Mu sani kar mu yadda mu fifita duniyar mu akan lahirar mu. Muna son Annabi Muhammadu fiye da komai, za mu iya ba da jinin mu da rayukan mu da komai akan sayyidina Rasulullahi. Muna kira ga wasu 'yan siyasa, ku cire hannunku ga mutumin da ya batanci ga sayyidina Rasulullahi. Mulkin kuma in an taba ba ku haƙuri. Barazana aka ma mulkin ku 'yan siyasa, ba ku haƙuri. Duk hukuncin da kuka ga dama za ku iya ɗauka. To ina kuma ga shugaban duniya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ba dai shi ba da yanzu dukkan ku arna ne. Muna kira ga 'yan siyasa, ku cire hannunku ga duk mutumin da aka tabbatar da yayi batanci ga sayyidina Rasulullah. Ai shi Dr. Jaki ya zo ya ce wannan abin da ya faɗa ko za a kashe shi ba zai yanke ba, ba zai janye ba. Kaga yana kan wannan mummunan aƙidar tasa, yana kan mummunan itirafi akan zunubin sa yana kai. To kaga tunda yana itirafi akai, bai kamata a ce a samu wani musulmi ya je ya sa hannu a fitar da shi ba. Ya kamata a bar shi a mai hukunci da abin da ya aikata, tunda yana ganin shi ya kai. Abu na gaba da nake so in kira a kai shine lallai muna kira zuwa ga hukuma, kada ku bari Wahabiyawa su yi aiki da ku ku laƙanta masoya manzan Allah. Kada ku bari Wahabiyawa, muna kira ga hukuma, DSS, 'yan sanda da ainihin kowane irin ɓangaren hukuma ma, kada ku yadda da kotu, kada ku yadda 'yan Izala Wahabiyawa su yi amfani da ku ku wulaƙanta masoya manzan Allah waɗanda suke ba da kariya wa sayyidina Rasulullahi. Kada ku yadda, kada ku yi, kada lallai kada ku yi amfani, kada ku bari a yi amfani da ku. Kiran da muke yi, ku sani wannan uniform ɗin da ke cikin jikinku amana ne, kuma ran alkiyama Allah zai tambaye ku. Sannan kiran da zan yi na kusa da ƙarshe shine ina kira ga sauran mutane na duniya, da inda aka ce kalamin maganganu na ɓatanci ga sayyidina Rasulullahi, ku dai ku cire kunnen ku akai, a daina sauraro, ballantana a rinka yadawa. Dai aka ce ga wani yayi ɓatanci ga sayyidina Rasulullahi, abin ya faɗo maka, goge shi, ka goge, kada kai sharing, domin sanda kai sharing ma kaman ka ƙara ainihin jefa wani abu wanda na sharri ne wa mutane. Khairun nasi manyan fa'un nasa, fiye mutane shine mai amfanar da mutane. To lallai kira na ƙarshe da zan ƙara yi shine muna kira ga ainihin hukuma har yanzu, kada ku kasance ku yi aiki tare da Wahabiyawa don su bata ma ainihin sufaye suna. Wallahi ba ma hukuma ba, ku sani ya ku mutanen duniya, yanzu Wahabiyawa wannan abin da suka yi na kunya na cin mutuncin manzo Allah, to ne ma suke su ga sun bata ma sufaye suna. Amma su da kansu sun san wallahi cikin mu wallahi babu wanda zai faɗi mummunan magana ga sayyidina Rasulullahi. Sun sani mu dai rigiman da ake ba ana rigima da mu ne saboda an taɓa Annabi. Ta yaya kuma za a ce a cikin mu an samu wanda ya mummunan lafazi ga sayyidina Rasulullahi? Saboda haka lallai muna kira ga hukuma, duk.
Hanyar da zai kawo zaman lafiya a bi, kuma a yi adalci. Mu masu biyayya ne ga hukuma. Tun da muke ba taɓa ganin mun yi fito na fito da hukuma ba. Amma Wahabiya daga cikinsu aka fitar da Boko Haramu, Wahabiya daga cikinsu aka fitar da duk wata ƙungiya ta ta'addanci. Kuma duk wani malami na Wahabiya, shi kanshi Idrisin nan ya ke hukuma, bai fitar da bayani yana koyar da ɗaliban shi ta'addanci ba? Idrisu ba shine ya fito yana cewa ɗaliban su nemi bindiga ba? Ba shine ya fito yana cewa ɗaliban shi su nemi bom ba? Ba shine ya fito yana cewa ɗaliban su nemi mixer ba? Ba shine ya ce zai tafi America ya je ya yaƙi ba? Ba shine ya ce zai je ya yaƙi tare da mutanen Afghanistan ba? Ba shi ne yake so ya yaƙi sufaye, ya yaƙi ainihin Kiristoci a Najeriya ba? Idrisu ko wannan fitowar nashi, kafin fitowar nashi, na ji yana ba da bayani akan cewa shi yana da wata ainihin hukuma tashi ma da har an yi faɗa tsakanin Kiristoci ne, hukumar shi suka je suka kara ainihin Kiristoci da bindigogi. Wa ya ba shi daman ɗalibai su riƙe bindigogi? Bindiga ba ta hukuma ba ce? Idris har yana da ainihin wata jama'a da har ya isa ya ba su bindiga. Ba shi ya faɗa wannan magana da bakinsa ba? Idris hukuma ne, hukuma ne, maƙiyin manzon Allah. To saboda haka muna kira ga hukuma, lallai ilalla, wallahi al'azimu, mu muna da Allah, kuma ba za mu yadda wallahi a zalunce mu ba. Idan aka mana abin da ba kyauta mana ba, to daga nan wallahi har gaba ba za mu ƙyale ba. Wallahi za mu kai karan duk wani mutumi wanda ya taɓa janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu kai shi gaba daga nan har Abuja, wallahi ba za mu ƙyale ba. To saboda haka yan uwa, muna so a fa'idantu. Wallahi makirci ne kawai da Wahabiyawa, borin kunya ne kawai. Sun ci mutuncin Annabi, suna neman mafaka, suna neman su ɓata wa sufaye suna, suke shirya wannan makircin ga ainihin al'umma. Gashi nan har Sheikh Mansur Kaduna shi ma suna nema su mai wannan sharri da wannan kage, amma kun ga yadda muke fito da hujjoji mu ƙaryata maganganun su. Saboda haka yan uwa, mu kautar da hankalinmu ga Wahabiyawa. Wallahi sharri suke neman mu da shi, kuma mu an san masoya manzon Allah ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.